Yau na kai ziyara unguwar Gayawa da ke cikin birnin Kano a ƙaramar hukumar Ungogo. Amma za mu iya cewa ba ta da gwamnati.
Wannan shine titin na Tsahare, ɗaya daga cikin manyan tituna a unguwar Gayawa. Sai dai kamar yadda kuka gan shi, daga titi za mu iya cewa ya koma wani irin kamar rafi, saboda mai saboda zaizayar ƙasa. Wannan abu ya damu wannan al'umma, sun jima suna ƙorafi akan lalacewar wannan hanya da yadda yake zaizayewa. Hakan har ya sa gwamnati ta zo ta auna ta duba, kuma aka alkawarin cewa za a yi wani abu a kai, za a gyara masu. Idan aka yi ruwa yana cin yara, mutanen da suka mutu sakamakon wannan zaizayar ƙasa idan ruwa ya tafi suna da yawa. Sai dai har yau har gobe babu wani abu da ya faru. Sai dai 'yan unguwa ne wani lokacin suke haɗa kuɗi domin su ciccike wasu daga cikin ramukan. Wannan kuma shi ake cewa titin Badaru. Yadda kuka ji sunansa, kamar an yaƙin Badar ne a kansa. Titin ya ragargaje, ya lalace, zaizayar ƙasa ma ta fara zuwa tana tafiya da ƙarƙashinsa. Ga gidajen mutane a gefe, ga kwata, su ma jama'a da laifinsu yadda suke zuba shara da abubuwa da akai. Wannan titi ya kai wani halin da motoci ma ba sa bi ta kansa, sai 'yan adaidaita sahu, sai jama'a. Kuma wannan waje ne da jama'ar Kano suke zaune, mutane 'yan cikin garin Kano waɗanda suke biyan haraji kuma suke da duk wani 'yanci da dama kamar duk wani ɗan Najeriya. Mutanen wannan waje sun yi kuka, sun yi kuka, sun kai koke ga 'yan majalisunsu da ciyamomi da gwamnoni, amma har yanzu kamar ba a san suna yi ba. Wannan ya nuna wani sabon trendin na shugabanni na nuna halin ko in kula akan batutuwa da suka fi damun al'ummarsu. Daga nan kuma na leƙa inda makarantun na Gaya baki ɗaya suke, inda na zazzagaya na ga ajujuwan. Sai dai wani abu da ya bani mamaki shine yadda aka bar bencina a cikin ajin da ba shi da rufi, ruwa da rana na dukansu, sai ka ce ba da kuɗi aka saya ba. A gani na ya kamata mutanen al'umma, idan gwamnati samu muku da kayan aiki ko kayan amfani, to ku ringa ji waɗannan kaya kamar naku ne, kuna kula da su kamar da kuɗin ku ka saya, saboda wa zai yi amfani in ba 'ya'yanku da jikokinku ba? To ni a gani na wannan gazawa ce, kuma ya kamata 'yan Gayawa su ma su miƙe. Kuma nan wajen ga bencina da komai, amma ruwa ne ke dukansu.
Ruwa ne ke dukansu.
To me yasa ba a sauka da su ƙasa ba?
To
a saka su a cikin ajin da
eh da ba ajin da ba wannan din ba.
A can yaran ai sun yawa.
Sun makaranta yawan yaran. Yaran wajen a ƙasa ka samu mutum 480 a cikin
To a waɗannan da aka basu ruwa yana dukan su, ba lalacewa za su yi ba in aka saka su a ƙasa fa, wuraren da babu inda babu kujeru. Ko? Ina gani hakan ya fa.
To mu a matsayin mu na yan Gayawa, magana ta dan Allah, Gaya gari ne mai jama'a da yawa. Garin nan na gamu na Gayawa, wallahi al'ummar da muke da su ba za mu iya cewa akalla mun kai miliyan 4 ko sama da haka ma. To amma abin da nake so in sanar shine mutanen Gaya fa, mu a matsayin mu na ciyamomi wanda muke mai jagorancin mutanen al'umma, suna fa gaya mana cewa idan fa zaɓe ya zo, wallahi al'azimu ba a taimake su ba. A cikin wannan gabar da muke kuka, duk duniya tana ji, ya kamata a taimake mu, ba a taimake mu ba. In fa ba a taimake mu ba, abin da suke magana, dan girman Allah kan ma a sake a ce za a kawo mana wata akwatin zaɓe a matsayin zaɓe.
Saboda me?
Saboda gaskiya yan Gaya mu a matsayin mu da siyasa da ake, ba wani abu da za mu ce gashi wanda aka zo za a yi mana shi. Akwai abin da zai kasa wadda World Bank ta bayar, duniya banki, gwamna ya zo ya kaddamar. Wannan shine dan Gaya abin da zai iya cewa ga abin da ya zo. Amma fa hanya fa ƙwaya ɗaya wallahi ba mu da ta higa ko ba mu da ta fita. Don wallahi idan aka yi ruwan sama, wallahi a kullum muka in dai an yi ruwa mai yawa muka rasa mutum uku, mutum biyu kuma akan hanya. Daman mata masu ciki, idan Allah ya sa kana da mace mai ciki, ya kasance aka ce yau an yi ruwa, kai ko ba a yi ruwa ba, kai ta asibiti kan zama jidali, ya kan zama tashin hankali. Don ko wallahi in aka yi ruwa, to wallahi ba wai ka kai ta asibiti ba, sai dai ta mutu a gida kana kallo, ba abin da zaka iya.
Kun yarda da abin da ya faɗa?
Idan aka yi ruwa ma ai kwalakwai abin da ake sa kwalakwai ɗaukin kuri da Gayawa.
Kan hanya ma kai ruwa ya kama ka gindi.
Wallahi akwai abin da na sani cewa in dai ruwan sama ya sauka, in dai zai kai awa 1, akwai wanda wallahi wallahi sai dai an gama ruwa in bacci ne za su yi. In kuma awa 3 za a yi ana wannan ruwan, to wallahi ba magana bacci, sakamakon ana yin ruwan suna kwarfa ne, yana shigowa suna kwahewa, yana shigowa suna kwahewa. To mun riga mun sani akwai abin da mu za mu iya yi talakawa, amma ya kamata gwamnati ta duba kukan mu, mana abin da ya dace, mu ma mu kama namu mu ci gaba da yi.
Mana wannan magana da muka nuna fa muna da kamar
Yan Gaya suna buƙatar taimako, hakika muna cikin damuwa ko muna cikin rashin jin daɗi.
'Yan siyasa sun masa alkawari sun karya. Gwamna ya je ya ce ga abin da za a masa, har gobe ba a yi ba. Wai menene makomar mutanen Gayawa a cikin Kano? Kuma ya za su ji nan gaba idan suka ga al'umma suna ci gaba da lalacewa ba tare da an kai musu ɗauki ba?